Zuciya.
Amma gaskiya an kika yi haka baki ma Habib adalci ba, baki ma dakta mutunci ba. Dakta ya soki da amana, ya soki da gaskiya, ya tarere ki, ya baki dukkan kulawa, ya baki da abin da yake nema a duniya. Me yasa zaki saka mai da wannan abin?
Ita soyayya makauniya ce. Ba ta ji ba ta gani. Duk masoyin da yake son masoyin shi na gaskiya idan ya tafi baya waiwaye, baya jin kira ko kwatanta masa hanya ake baya ji. Wannan wanda yake so shi din da ne abin nan rayuwar shi. Ni kai ne abin nan rayuwata ba shi ba. Kai nake so ba shi ba. Ban taɓa son wani ɗa namiji a duniya ba wanda ya kai, ban taɓa jin shi ba cikin rayuwata. Ni kai nake so.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aunty.
Wane ne?
Waye? Jira mana. Ina zuwa, ina zuwa.
Damuwa ta yau na samarwa zuciya.
Aunty?
Gashi na samu haka zuciya ta kulle yau min tana kwalla.
Na'am.
Ina ta buga tun ɗazu, lafiya?
Lafiya ƙalau, har kin dawo kenan.
Na dawo. Wallahi na gaji.
To sanan da dawowa. Wani magana ne za mu yi da kai? Yanzu kuma? To yanzu kai na da ciwo, na riga da na sha magani. Ki bari idan na ɗan kwanta na tashi zan iske sai mu magana.
Ayya to sorry. Allah ya bada lafiya. Sai kin fito.
Ki taɓan zuciya.
Me ya faru haka na ga duk ka tada hankalinka, duk ka tsorata?
Wa za ya fidda ni yau na tsinduma ya zamo
Dan girman Allah ki taimaka min, dan Allah.
abin sanadin.
Dan Allah ki taimaka min.
Wace hanya zan iya taimakon ka?
Na farko ina son Husna, ina ƙaunanta, amma na rasa yadda zan yi. Husna wahala take bani, har yanzu ta ƙi fahimta ta.
Ba za ta taɓa fahimtar ka ba. Husna ba za ta taɓa son ka ba domin ni kaɗai nake son ka. Saboda na riga na ɗora Husna saman keken da ba za ta taɓa juyowa ba.
Sanadin so ki taɓan zuciya.
Malama Husna.
Na'am, ya Abdul.
Allah sarki, chatin kike kenan.
Wallahi.
Sannan ki da huta.
Kai ma sannu.
Bari dan shiga ciki.
Damuwa ta yau na samarwa zuciya muradinta. Gashi na samu haka zuciya ta kulle yau min tana kwalla sanadin so sanadin.
Abdul, tun da azga shi.
Wallahi gaba ɗaya ni na rasa ta yadda zan ma bayani ne, ban san na rasa zama dai ta ina zan fara wallahi.
Akwai magana kenan.
Wallahi sosai, ita ta kawo ni ma.
Ai magana duk yadda take fito da ita ake yi. Bari tsakanina da kai babu shamaki. Za ka iya gaya min duk abin da ke damun ka.
Eh gaskiya ne, wallahi Allah ya jarabce ni da son Husna ne sosai, ina mugun santa. Yarinya tana da natsuwa, tana da hankali, tana da tunani, sannan kuma ga ilimi ga tarbiyya. Na daɗe ina santa, na daɗe ina tunaninta a cikin raina, amma na rasa yadda zan yi in gaya mata. Wallahi tallahi ina santa sosai. To kuma ban sai da zan tunkare ta in gaya mata ba, shine na biyo ta hannunka ko kai zaka same ta ka gaya mata, kila za ta fi jin maganarka ko za ta amshi ƙoƙon barana na soyayya.
Gaskiya ne, na ji daɗin wannan al'amari. To amma shi so ba a ɓoye shi duk yanda yake. Musamman ga ɗa namiji. Ita mace za ta iya ɓoye so, ko da zai kashe ta, ba za ta bayyana ba. To amma tun da kai namiji ne, ya fi dacewa da ka bayyana mata. Duk da dai, ni ba zan iya tararta in gaya mata ba, kai kamata ka gaya mata.
Kana nufin in je da kai na an gaya mata?
Zai fi, na ji daɗin bayyana hakan da kai mu. Duk da dai ni ba ni ne zan tunkare ta in gaya mata kana son ta ba. Bayyana soyayya sai tsakanin masoyi da masoyiya.
Gaskiya ne. Wannan maganan da kai ta gaskiya ne. To amma ni sai nake ganin kamar in na gaya mata za ta iya ko ta min wulaƙanci ko ta ki amsan soyayya ta. Sai nake ganin kamar kai in ka gaya mata ɗin za ta fi yarda da kai.
Gaya mata da za ka yi ya fi muhimmanci akan in gaya mata. Tana gani na da mutunci da daraja sosai, ko da babu san a zuciyarta za ta iya cewa tana so, za ta iya amincewa. To amma kai tsakaninka da ita za ka iya fahimtar dukkanin al'amarin da ke tafiya, akwai su ko babu su.
Eh to wannan maganin ma da kai kai. Saboda a sanadin son Husna na shiga damuwa sosai. Nakan ɓata dare ina tunaninta. Nakan hana kaina sukuni saboda tunaninta ya shiga jinina. Ba komai. Saboda ita fa nake yawan zuwa gidan nan fa akai-akai.
Na fahimci haka tuntuni.
Bari dai kawai insha Allah bari zan mata magana insha Allah.
Babu damuwa. A jaraba.
To shikenan bari in je na ganta a gadin.
To shikenan.
Bari in je gadin same ta.
Eh ne tana waje. Babu damuwa.
To na gode.
Allah ya ba da sa'a.
Amin amin. Allah ya bani sa'a.
Amin amin. Na ji daɗi gaskiya sosai.
Ta yau na samar wa zuciya muradinta. Gashi na samu haka zuciya ta kulle yaumin tana kwalla sanadin so, sanadin so, sanadin.
Assalamu alaikum.
Ka fito?
Wallahi. Wallahi akwai abin da ke damuna ne a zuciya dai na kasa haƙuri na ce bari dai in zo in gaya miki.
Okay, ina jin ka.
Wallahi Husna, Allah ya jarabce ni da sanki. A dalilin zuwa na gidan nan akai akai kawai saboda in ganki ne. So ban san yadda zaki ɗau magana ba.
Ni dai gaskiya ba yanzu zan yi aure ba.
Wa za ya fidda ni?
Saboda ina karatu yanzu, kuma kaga ba za a taɓa haɗa taura biyu a baki ba.
Ya zamo mini
Ba karatu ba hana soyayya, kuma hurumin soyayya daban hurumin karatu daban.
Baka san karatun da nake yi ba ne?
sanadin so, sanadin so,
To.
Misali to ko mu dinga yi kaɗan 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 har ki gama makaranta sai mu yi.
Ana soyayya kuma ba zan fara ba.
sanadin so,
To ba matsala, na gode sosai.
Ni ma ka.
sanadin so ki taɓan zuciya.
Eh, na fahimta.
Za ya fidda ni yau na
To abin da muke so ka gane shi ne babu ta yadda za a ce a yi ma yarinyar nan aiki ba tare da an ajiye wani abu ba. To da ma dai ƙaramin aiki ne, ka ga wannan babban aiki ne. To babu damuwa insha Allah. To shikenan. Allah ya sa an dace.
Wallahi tallahi ta ce ba ta so na. Wai yanzu ita ba soyayya ba ne a gabanta, karatu ne a gabanta. Wai Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Wai Allah ya bani wata.
To me akan nata? Na tabbata dai ma karatu take magana ta kusa gama kaɗan ya rage. Kuma ita ba miji a gare ta ba, gare ta ce a wani a kanta.
Ina ga fa dole sai ka je sai ka mata magana sannan.
Hakan ya fi da ka je ka same ta. To amma insha Allah za a samu mafita. Zan yi magana da ita yayar tata an jima. Za mu kira ta, za a san duk yadda za a yi insha Allah. Kar ka damu.
Dan Allah ka taimaka wa.
Kar ka damu. Ba damuwa insha Allah.
sanadin so.
Da fatan da kin ji sauƙi.
Wallahi lafiya, na ji sauƙi sosai.
Ka gaya mu. Ga tana da chatting. Bari in shiga.
Na ganta. A? Ko dai mu je jin mu zauna ko?
To wani irin kuma mu je mu zauna bayan na zo in ga lafiyar ki. Dama da ke na dawo a raina kuma na ji mummunan labari. Sai mu je in ƙara lallashin ki saboda ya ƙara kwanciya ko?
Kar ka damu. Kamar zan iske ka ɗaki ka kawai sai mu magana ko? Kamar zai fi.
Da Allah ki bari. To mu je
Allah ko kamar dai zai fi.
akwai magana da nake so mu yi.
Mu je can wuraren ko ɗakin na ban gama gyarawa ba.
To shikenan, na miki uzuri, duk abin da kike so shi nake so.
To shikenan.
Mu je sai magana a can.
Ok, to shikenan bari.
Ina zuwa.
Samarwa zuciya muradinta. Gashi na samu haka zuciya ta kulle yaumin tana ƙwalla sannadin so, sannadin so.
Allah sarki Dr. Habib. Mijinki mutumin kirki, mai tausayi, ya taimake ni ta hanyoyi da dama.
Sanadin so ke taɓan zuciya.
Yaya?
Kanuwata. To ana ta faman chatting ɗin ke.
To yaya, in ban yi chat ba me zan yi? Mutum yana zaune gida shi kaɗai.
Ke kenan daga chatting sai bacci, shi yasa ake ta fari ana ƙiba.
To yaya, ai rainon ka ne.
Yawwa, kin je kin samu Abdul kuwa?
Abdul kuma? Wani Abdul ɗin?
To a sama da awa ɗaya kira ne yana jiran ki.
Yaya, riganka ya maka kyau wallahi.
Kyanta taras. Kyanta taras.
Gaskiya wallahi duk kayan da ka sa suna maka kyau, shi yasa kake ƙara burge ni yaya.
Ko? In burge ki, in burge ki.
Gaskiya kam. Amma na fi son ya ce ni kaɗai kake burgewa.
To da Allah ki je ki same shi. Ki ƙoƙari ki tashi ki je ki same shi.
Ni fa bana son kana haɗa ni da wannan mutumin da kake ƙoƙarin tusa min shi. Ni ɗan aran wayan kamar yaya.
To, yau kuma da wayata za a fita?
Yau na
Gashi. To ke ma ba ni taki.
Ya zamo mini yau abin
Eh, shi kenan gashi.
Ba dai abin da zan kalla. Kawai dai in aje miki ne. Kar ki je ki jefar da ɗaya.
Sanadin so, sanadin so, sanadin so. Damuwa ta yau na samar wa zuciya.
Sannan ki da fitowa.
Kai ma sannu.
Ina ga ko ba a gaya miki na zo ba ne ko kuma baki ga miss call ɗina ba, ina kiran ki baki ɗauka ba.
Na san da zuwanka.
Ina sai. Ni ban damu ba. Ba awa ɗaya ba ko sama da kwana ɗaya ko sati ɗaya zan iya zaunawa ina jiran ki.
Alamu ne na rashin zuciya.
A soyayya ba maganar zuciya ko rashin zuciya. Matuƙar bawa bai samu ganin mahaɗin rayuwar shi ba, to ba zai taɓa samun sukuni ba.
Da Allah ɗan ishi kuma.
Allah sarki Husna. Ina son ki, ina ƙaunar ki sosai.
Ni kuma ba na son ka.
Duk abin da zaki faɗa ba zan damu ba. Saboda ban san yadda zan kwatanta miki irin yadda nake jin ki a cikin zuciyata ba. Dan Allah, dan Annabi Husna.
Ka haɗa ni da Allah. Har abada. Ka san abin da ake kira da iska na wahalar da mai kayan kara? To shi kake yi.
Na kasa ba zuciyata haƙuri, na rasa yadda zan yi in cire son ki a cikin zuciyata. Dan Allah ki taimaka min.
Ka san me? Ka gama abin da zaka faɗa?
Na'am.
Ka gama?
Eh.
To zan iya tafiya?
Damuwa ta yau na
Na gode sosai da fitowar da kika yi kika bani lokaci.
Muradinta. Gashi na samu haka zuciya ta kulle yaumin tana ƙwalla sannadin so, sannadin so, sannadin so, sannadin so. Yau na tsunduma sakarai ya tsuma laifin zuciya.
Ya dai mutumin?
So ne ya zamo
Allah sa an dace. Don na ga ta shiga kamar ta ɓaci.
Gaskiya ni abokina na fara karaya da wannan soyayya. Ina son Husna, ina ƙaunanta, amma gaba ɗaya ba ta ni take ba. Ni gaskiya na fara karaya, ina ganin cewa kawai zan haƙura da soyayya.
Kar ka karaya. Ba a haƙura da soyayya. Zan ci gaba da baka shawara. Ka jajirce, ka san sanadin so sai an sha wahala.
Gaskiya sanadin so babban sanadi ne. Duk sanadin da zai sa ka faɗa soyayya, wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Sanadin so ya jefa ni cikin bala'i da tashin hankali sosai. Ka duba duk yadda na zugu-zugu na wani lalace na rame. Ni gani nake kamar Husna ba ta so ni ba. Saboda gaba ɗaya hankalinta ba a kaina yake ba, ba ta bani kula, ba ta mun komai.
Ka yi haƙuri ka daure. Kamar yadda na gaya ma sanadin so haka yake. Ni ma na sha gwagwarmaya a kan yayarta. Da haka muka fara, to amma kuma da Allah ya sa akwai rabo kuma akwai nasara a ciki, Yanzu gashi kamar ba a yi ba. Ka duba yadda muke ƙaunar juna yanzu, tamkar za ta cinye ni. Haƙuri za ka yi, ka daure ka jajirce, kar ka karya.
Shikenan abokina, zan daure insha Allah. Allah, Allah na roƙe ka, Allah ka sa hankalin wasu na waiwai kaina.
Hankalinta zai juyo, saboda duk abin da kake nema ka jajirce a kai, za ka same shi da yardar Allah.
Bari in zo in wuce gida.
To babu damuwa, ni ma zan koma ciki.
Sannu.
Ina Husna take?
Na ga ta shiga ciki yanzu tana kumbure kumbure, ni kuma ina tula ne. Na ji an ce Abdul ya zo ko?
Eh, ya zo ai har ya ma wuce.
Har ya tafi?
Ya tafi.
Lafiya dai amma ko?
Ina so ki Husna faɗa. Ta daina wulaƙanta Abdul. Ta riƙa kula shi, ba a maɗan adam haka.
Ban ji daɗin abin da ta yi. Amma ai jira ma ka ji. Ita wasu nan tana son shi ne? Gaskiya kan mu zo mu yi abu da son ka. Idan tana son shi, fine. Idan ba
Ke mace ce, kin san yadda zaki tarbiye ta, kuma ai so a hankali yake shiga. Ke da muka fara. Ki mata faɗa.
Sanadin so
To ka yi haƙuri mana, ka daina kumbure-kumburen da kake, zan mata faɗa.
Wa za ya fidda ni yau na tsinduma, so ya zamo mini yau abin
Na'am. Me ya faru na ga kin shigo haka ranki ɓaci? Waye ya zo gurin ki?
Anti, Abdul ne.
Wani Abdul ɗin?
Abdul dai abokin yaya.
To me ya zo yi gurin ki?
Wai so na yake.
Shi Abdul ne ke son ki? Ke kuma wace ansa kika ba shi?
Ni yanzu ba na son sa, yaya ne ke biye masa, wai shi yayi shi ma dole sai na je na kula sa, ni kuma baya cikin matsarin irin mazan da nake so.
Kin biyo hanya mai kyau. Ban ga abin da zaki da Abdul ba. Duk mazan da ke duniyan nan. Ki dube ki, ki dube Abdul. Ke zuban Abdul ce? Ke ba zuban sa bace kwata-kwata.
Wai ni mai waya ya gani a jikinsa, ina laifin ma irinsa in samu kaman yaya.
Kamar yaya?
Eh mana, ina miki nufin mai irin aikinsa. Amma Abdul ina ni kallon sa ma nake kaman wani ɗan garuwa, ko da yaushe yaya maganar sa yake ma.
Okay. Eh, zan ni ko ni zan yi alfahari idan na ga kin samu mai irin aikin mijina, zan yi alfahari, wanda ma ya fi shi ma zan yi alfahari. Amma me ya zaki ci da wanda bashi da aikin yi sai ya zo nan gidan sannan ake bashi?
Sanadin so ke taɓan